Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Wuƙa a Maƙoshi kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hajar ta ce, to ni wani saƙo zan ba da tunda bani da kuɗi? Ina son sarƙa da ma wasu abubuwan, sai dai babu wasu kuɗin kirki a hannuna. Laila ta ce, kin ji ko? Kin ji irin ta? Ke yanzu ko kunya baki ji ba na faɗar baki da kuɗi ba? Kamar ke zuwa yanzu ya dace kin mallaki kuɗin da zaki iya shirya ma kanki tafiya. Ba Dubai ba ko kewayen duniya kike son yi, amma wai saƙon da bai wuce 200,000 zuwa 3 ba ya gagare ki. To Allah ya kyauta. Ta miƙe tsaye ta dube ta a lalace ta ce, to ni zan wuce sai Allah ya yi min dawowa, amma ina mai tabbatar miki cewa an kusa yi babu ke. Haji ta tashi ta yi wa Laila rakiya har wurin motarta. Sun rabu da ita akan idan ta dawo daga Dubai za ta raka ta a yi mata aiki mai ɗan karen zafi. A duk firar da suke akan kunnen Jawahir, wasu abubuwan ma dukkanta suke yin su. Ta kuma daɗe da sanin rashin mutuncin Laila, ƙawar Hajar. Ta yi wa Hajar ɗin fintinkau, amma ita a ganinta duk wani abu da suke yi, duk da ta san da ita suke son hakan, ba zai zama hujja ba. Abu ɗaya za su yi mata wanda zai nuna sun shiga gonarta, to a nan Laila za ta gane bambancin da ke ajuwai tsakaninsu. Amma yanzu duk har gagi suke yi. Kuma ita babu boka babu malam, abu ɗan tsubbu ko ɗan bori. Allah kaɗai ta riƙe don shi ya ishe ta abin dogaro. Hajja ta dawo ta zauna ta ci gaba da tariyo maganganun da suka yi da Laila. Sanata, tabbas ya ci a ce ita ɗin zuwa yanzu tana da kuɗin da za ta yi wa kanta komai, ta fita ƙasashen waje, amma wani abin kunyar ɗan saƙon da bai wuce 200,000 ba zuwa 3 ya gagare ta. To wai duk me ya kawo haka? Ƙarya ne dai ta ce mijinta bai da kuɗin da zai mata kyautar 'yan waɗannan kuɗin. Duk yadda ake zaton mijin nata da kuɗi, to ya shalle nan kenan. Abin da ya sa ta ce haka ta ɗora ayar tambaya akan hidimar da yake yi masu. Komai na amfani mai tsada yake siya masu, kan tufafi, sabulun wanka, komai sai ya ƙura a daka. Ma'ana mai tsada. To amma mai yasa baya bata kuɗi? Ya zama dole ta jarraba tambayarsa kuɗi ko ta tara abin duniya. Ƙarfe 5 na yamma Lamiɗo ya taso daga wajen aiki. Dirin motarsa ta jiyo ta fito domin tararsa, sai da ta rungume shi tare da sakar masa kiss a tattausan sajensa wanda ke burge ta, sannan ya miƙo mata 'yar jakarsa suka nufo sashensa. Hillatarsa take yi don ya manta da Jawahir, a ganinta za ta cusa mata baƙin ciki. A yau ma ta yi niyyar ƙwace kwanan Jawahir ɗin, tunda ya jiya ma ta ƙwace, in ya so baƙin ciki ya kashe ta. Ruwan wanka ta haɗa masa, ta ɗauko masa kayan da zai sa. Tambayarsa ta yi wani irin abinci yake so a dafa masa. Ya faɗa mata, ta koma sashenta ta ɗora girki saboda ta san baya cin abincin 'yan aiki. A gurguje ta shiga banɗaki ta sheƙo wanka, ta yi kwalliya ta ɗaukar hankali, ta kira mai aikin ta ce ta shirya su Halisa da Siyama ta kai su ɗakin baccin su, ita kuma ta nufi ɗakin Lamiɗo da kayan abincin da ta girka. Cikin salo da yaudara da kissa da maki sisina take ta hillatarsa don dai kar ya tunar da ita cewa yau ba huruminta ba ne, don jiya ita kanta ta san shammatarsa ta yi da sababbin salonta. Abin da ta ɗauka salon da ta yi masa ne ya ɗauki hankalinsa har ya mantar da shi cewa yau ba ranar girkinta ba ne. Don haka yau ɗin za ta buɗe makaman yaƙi. Ta ƙudiri aniyar mantar da shi Jawahir a rayuwarsa matuƙar ita tana numfashi. Za ta kuma ƙara ƙaimi akan salon da ta nuna masa jiya. Bayan ya gama cin abincin ta shiga gwada masa da sabon salo, sai da tabbatar ta kama shi a hannu babu abin da yake buƙata face ita ɗin, sai kuma ta janye jiki daga gare shi. Da ya nemi dalili sai ta bijiro masa da bukatunta. A take ya amsa mata da komai zai yi mata babu kunya ko tsoron Allah. Ta sallama masa kanta. Tun asuba ta tashi ta koma sashen ta gudun kada Jawahir ta yi musu irin na jiya. Ba wai tsoro take ta gansu ba, a'a, tana dai takaici ta gansu a wani hali ita da mijinta, don ko turakar mai gida ai sirri ce, babu ko wanda ya san sirrin. Ƙarfe 7 ta shirya breakfast ta nufi sashenta, ta kai masa, ita ma ta tsaya a nan ta karya. Ya yi shirinsa tsaf, ta ɗauko masa jakarsa, shi kuma ya ɗauki kwamfuta suka fito a tare. Ya shiga sashen Jawahir, fuskar ta a sake suka gaisa babu ɓacin rai ko ƙanƙani a fuskarta. Ko da yake ta iya ɓoye ɓacin ranta, duk da an ce labarin zuciya a tambayi fuska, to ita kam zai yi wahala ka gane abin da ke cikin zuciyarta. Ko da ko damuwar ce fal a cikin zuciyarta ta, to babu mai ganewa. Shi yasa take konawa Jawahir rai, dan ganinta babu abin da ke damunta. Ita kam ba haka take so ba, so take idan ta cusa mata baƙin ciki to ta nuna, ko kuma ta rinƙa yadda magana yadda za a rinƙa ƙara cusa mata wani.
Ya ce, "Jawahir, ni zan fita. Babu wata matsala ko?" Ta ce, "Babu wata matsala. Allah ya kiyaye, a dawo lafiya." Ya yi murmushi ya ce, "Allah ya sa a zo a yi min rakiya, amma ko da zuwa falo ne." Ta yi murmushi ta ce, "Ka yi sa'a, da zan fita falon amma da ba zan yi ba rakiya ba tunda ba ni bace da kai ba." Ya yi sauri ya ce, "A yau ɗin?" Ta ce, "A'a, a yanzu da." Ya ce, "To na ji, mu dai ji." Ya kamo hannunta ya fito, wani abu ya caki zuciyarta ganin ya kamo mata hannu. Ta taɓe baki, Jawahir ta zauna bisa kujera ta ce, "To Allah ya kiyaye." Ya ce, My D. Ta cika ta batse ganin sun ambaci suna da juna D. Ta dai daure ta ce, "My hubby, yaya maganar da muka yi da kai?" Ya ce, "A kin ga har na manta, amma yi min arziki. A yi min arziki har in dawo sai in baki, kin ji?" Ta yamutsa fuska ta ce, "To sai ka dawo ɗin." Ta miƙa masa jakarsa tun a falo ta taso a gaban Jawahir ya bata kuɗin. Ta so ya bata kuɗin tun a gaban Jawahir don ta jefa mata a cikin tunani so to sai dai hakan bai samu ba. Bai damu ba, ya karɓi jakar ya yi gaba abinsa. Haka ta wuni ta so a ce ta samu kuɗin, ta yi gaggawar iske Laila Sanata tun kafin ta tafi. Tun 5 Jawahir ta shiga kicin don ta samarwa mai gidan abinci da ta san ya fi so. Babu kunya babu tsoron Allah ita ma Hajji ta shiga kicin ɗin. Don a lissafin ta yau ne ranar girkinta. Su waɗancan kwanakin da ta yi, ta yi su ne a matsayin shiga haƙƙin Jawahir, don haka yau ranar ta ce. Ko ita Jawahir ɗin za ta yarda. Kowannensu ta yi kwalliya ta neman fitina shi kaɗai ake jira. Jawahir tana koya ma Abdul Saifu karatun da ake koya masa a Islamiyya. Ya shigo yaran suka tare shi suna oyoyo, shi yasa babu wacce ta tashi don ta tare shi. Ya buɗe briefcase ɗinsa wacce baya rabo da kayan ƙwalam na yara ya baiwa Abdul da Saifu ya ce, "Ina Munubiya take ne?" Saifu ya ce, "Bacci take." Ya bashi wata ya ce, "To a ajiye mata." Ya dubi Hajar ya ce, "Ina su Halisa ne?" Ta ce, "Suna ɗaki." Ya ce da Abdul, "Kira min su." Ya kira su ya ce, "Me kuke yi a ɗaki ne?" Ta ce, "Daddy, kallo muke yi." Ya ce, "To ya yi kyau, ku zo ga su kuna sha ko?" Suka ce eh, su ma ya ba su nasu, ya haɗe kayan yaran duka ya ce, "To ku zo mu je falo na sai mu yi kallo ko?" Ya dubi Jawahir ya ce, "Zo mu je. Di, ki haɗa mana ruwan wanka." Wani kallo Jawahir ta yi masa mai alamar tambaya, sai dai bai kula ta ba duk da ya lura da abin da take nufi. Ya kaɗa kan 'ya'yansa ya nufi sashensa. Jawahir kuma ta rufa masa baya. Kan ubanta, me yake nufi da haka? Ko ya manta yau ɗin rana ta ce? Bari ta ji Jawahir ɗin ta gama gwalagwasan iya in ya so ita kuma ta yi shigewar ta ɗakin hubbinta, don a tunaninta ta gama siye shi da salon kirsa da ta hudo masa da shi. Shekaran jiya da jiya ta san zai yi wuya bai neme ta ba, in ma bai neme ta ba ita ta iske shi. Jawahir ta haɗa masa ruwan wanka ya shiga ban ɗaki, da ya fito ya umarci yaran da su yi alwala suka tafi masallaci, suka yi alwala suka fice sallah. Jawahir ta haɗa masa abincinta ta kai ta shirya, sai da aka gama sallar isha'i sannan ya shigo shi da yaran. Shi ya nufi sashen shi, su kuma suka nufi sashen mahaifiyarsu. To alhamdulillah, masha Allah, a nan za mu dakata, sai ku tare mu a cikin kashi na 6 don jin ci gaban wannan labari. Kada dai ku manta, idan wannan ne farkon zuwan ku tashar, ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni Autar Arewa nake cewa ku huta lafiya.